علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar Litinin 5 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1436. Wannan rana ta yi daidai da 22 ga watan 6 na shekara ta 2015 ta miladiya. Za mu ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu fahimtar littafinsa. A yau insha Allah za mu tashi aya ta 75 a cikin suratu Yunus. Amma kamar yadda muka saba za mu amsa tambayoyin da 'yan uwa suka rubuto. Tambaya ta farko ya ce, malam, menene hukuncin malamin da ya ce da bori da ruƙiya duka ɗaya ne, babu wani bambanci a tsakaninsu? A wannan magana kuskure ne. Wannan magana da ya kuskure ya yi, domin ya sanya abubuwan da suke Allah ya bambanta tsakaninsu ya sanya su ɗaya. Bori sihiri ne, kuma Allah ya tabbatar da akwai sihiri. Ruqya addu'a ce da ake warware sihiri da ita da kuma ake neman lafiya da ita, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ita. Ya ce, la ba'sa bir ruqa a'ridu ilayya ruqakum, la ba'sa bir ruqa ma lam takun shirka. Ku nuna min ruqyar da kuke yi, babu laifi akan ruqya matsawar bata zamanto shirka ba. Ana yin ruqya ta shirka wanda yake na jinsin aikin 'yan bori ne, shine a rinka kiran sunayen aljanu da waɗansu rantse-rantse da ake yi da sunan aljanu da sunan shaidanu. To wannan shirka ce bata halatta ba. Amma ana yin ruqya da littafin Allah, kamar yadda ya tabbata daga hadithin Abi Sa'id al-Khudri na ruqya da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi ma wani shugaban wata kabila ta Larabawan Bararo, suka yi masa ruqya bayan wato kunama ta harbe shi kuma ya samu waraka. Suka yi masa ruqya da Fatiha, ya ce wa ma adrakum annaha ruqya, me ya sanar ku cewa ruqya ce? Yana tabbatar da su akan wannan. Saboda haka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi wannan imani ne kuma musulunci ne. Abinda kuwa shi kuwa bori jinsin sihiri ne, sihiri kuwa kafirci ne, sihiri kafirci ne. Don haka kafirci ba zai daidai da musulunci ba. Don haka maganar wannan kuskure ne, abin da ya faɗa kuskure ne. Amma bayyana menene hukuncinsa, hukuncinsa shine ya yi jahilci, ya jahilci abin da ya yi hukunci da abin da bai sani ba. Wannan ya ce menene ma'anar subhanallahi da walhamdulillahi? Ma'anar subhanallahi tsarki ya tabbata ga Allah, ma'ana duk abin da bai dace da Allah ba to ka tsarkake shi daga wannan, wanda kalma ce da Allah yake so, domin ya zaɓa ma mala'iku ita. Ibadar mala'iku tasbihi da tahmid, tsarkake Allah da gode masa. Shi ko walhamdulillah kana cewa dukkan yabo ya tabbata ga Allah shi shi kaɗai, wato dukkan abin da za a yi yabo da shi to Allah shi ya cancanta a yabe shi, shi ya cancanta a yabe shi dan shi abin yabo ne, kuma shi ya cancanta a yabe shi dan ni'imar da yake yi, dan ayyukansa. Ya cancanta a yabe shi dan zatinsa, dan sifofinsa, dan ayyukansa. To faɗin wannan kalma, wato waɗannan kalmomi ne da su ne matuƙar gaskiya, muntahar gaskiya kenan, cewa Allah ya tsarkaka daga dukkan abin da bai dace da shi ba.
Ba wanda ya cancanta a tsarkake shi daga dukkan abin da bai dace da shi ba irin Allah. Ba kuma wanda ya cancanta a yabe shi akan sifofinsa kyawawa da kuma akan zatinsa da kuma akan ayyukansa waɗanda suke na alkhai, waɗanda suke babu wani abu wanda yake mara kyau a cikinsu sai Allah. Domin shi ne dukkan wani abu alkhairi ne tare da shi, babu sharri gare shi jalla wa'ala. Saboda haka waɗannan kalmomi ne masu tsada wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faɗin walhamdulillah tamla'ul mizan, tana cika mizanin ayyuka. Abinda faɗarta sau ɗaya yana cika mizanin ayyuka, da kuma subhanallah walhamdulillah tamla'ani suna cika mizanin ayyuka su su biyu, ko kuma suna cika abin da ke sama da tsakanin sama da ƙasa saboda girman su a wajen Allah. Saboda haka kalmomi ne masu tsada, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnata mana ambaton su bayan kowace sallah. Sau 33 subhanallah, sau 33 walhamdulillah, sau 33 wallahu akbar. Kuma aka kira su tare da sauran kalmomi su ne wallahu akbar, wala ilaha illallah wallahu akbar. Waɗannan kalmomi aka kira su albaqiyatu salihat, wato kyawawan ayyuka masu dawwama, masu wanzuwa, wanda su ne suka fi 'ya'ya da kuɗi, domin 'ya'ya da kuɗi ƙarewa suke. Su ka waɗannan kalmomi idan ka lizimce su, kai tsuwururinsu, to su ne kyawawan ayyukan da za su zamanto dawwamammu ba sa ƙarewa. Allah ya mana muwafaƙa da zamanto cikin ahalin faɗansu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce thumma ba'athna min ba'dihim Musa wa Haruna. Sannan muka aiko daga bayan waɗannan manzanni waɗanda ambatonsu ya gabata, muka aiko da Musa da Haruna ila fir'auna wa mala'ihi, ya zuwa ga fir'auna da jama'arsa. Almala wato masu cika ido, wato su ne manya-manyan masu bashi shawara da manya-manyan ministocinsa. Bi ayatina, muka aiko su da ayoyinmu, ayoyin Allah da Allah ya aiko Annabi Musa da su da annabi Harun su ne hujjojinsa mabayyana wanda za su sa mutane su imani. Walaqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinatin. Allah ya ce mun ba mu Annabi Musa ayoyi guda 9 bayyanannu, su ne ya sanya hannunsa a ƙarƙashin hannunsa, wato a ƙarƙashin, a cikin hamatarsa ya fito da shi yana ƙyalƙyali ba tare da cutar baras ba. Ya kuma ba shi sanda wanda idan ya yi wurgi da sandan nan, sandan nan sai ya zamanto macijiya. In ya yi duka da sandan nan ga dutse, sai dutsen ya zamanto ya ɓuɓɓugo da ruwa ta idaniya 12. Ya kuma ba shi wato ayoyi waɗanda yayin da mutanen Fir'auna suka kangare ya zamanto hujja a gare su don su can cewa shi annabin Allah ne na gaskiya. Shi ne at-tufan. Allah ya turo musu da ruwa na tufana da ya cika gidajensu, da kwaɗi waɗanda suka matsa musu, da wadda a walƙummal, da kwarkwata, waddam, da kuma jini, shine ruwansu da komai da komai nasu, duk wani abin sha sai ya koma jini. Amma idan bani Isra'il ne suka sai su sha ruwa, ko da bani Isra'il Zai guntsi ruwa ya zo ya sanya shi a cikin bakin ƙibti cikin mutanen Fir'auna, yana shiga bakinsa sai ya koma jini. Fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin, da kuma aljarad, fara, dan da aka yi ruwan tufana din suka yi addu'a, Annabi Musa ya janye musu, sai kuma suka ce ga yabanya ta zo, suna farin ciki, sai kuma Allah ya turo musu kwari, a fara duk ta cinye yabanyar gabaki ɗaya. Suka roƙi Annabi Musa idan Allah ya yaye musu za su yi imani. Annabi Musa ya yi addu'a, suka kangare, sai Allah kuma ya turo musu da kwaɗi. Bayan nan Allah ya turo musu da kwarkwata, bayan nan Allah ya turo musu da jini. Kun ga guda biyar kenan a nan, ga biyu a can, su ne suka zamanto guda bakwai kenan ko? To sai kuma a almanna wasalwa, abinci daga cikin aljanna, da kuma ketawar teku. Wannan ayoyi ne mabayyana wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu Annabi Musa a guda tara a bisa yadda malaman tafsiri suka ambata. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa ya aiko bayan manzanni da suka wuce, sai aka aiko Annabi Musa. Fa'idar ambatan aiko Annabi Musa da keɓance shi da ambato, domin shine al'umma ta farko da ta zamanto Allah Maɗaukakin sarki ya ba ta shari'a rubutatta. Ita ce al'umma ta farko da Allah ya ba ta shari'a rubutatta, domin Annabi Musa ya zo ne ya kafa al'umma. Sauran annabawa bayyana tauhidi suke da yin wa'azi ga mutane su gyara ɗabi'unsu, su gyara halinsu. Shari'arsu ba ta fi wato dokoki na wa'azi ba na tsakanin mutum da kansa, amma tsarin al'umma da doka ta shari'a wadda take bayyana yadda ake gudanar da al'umma, malamai na tarihin musulunci sun ce Annabi Musa shine farkon wanda ya zo da wannan. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ba da ƙissarsa a cikin Alƙur'ani fiye da ƙissan dukkan wani annabi, kuma domin shi ne ƙissarsa ta yi kama sosai da tarihin wannan da wannan al'umma ta musulunci ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa ne ma hatta a cikin littattafan farko Allah yake ce ma yake faɗan irin bisharar da Annabi Isa ya yi da zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa manzo ne shi kamar Annabi Musa, saboda akwai fuskokin muwafaƙa tsakaninsu da yawa. Kowanne daga cikinsu ya zo da shari'a rubutatta, kowanne daga cikinsu ya kafa al'umma, kowanne daga cikinsu yana daga cikin ulul azmi minar rusul, masu azama. In kana ganin azama irin ta Annabi Musa, kuma ka karanta tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ga azama irin ta Annabi Muhammad salawatullahi wasalamuhu alai, sai ka ga mushabahar tana da yawa. To saboda wannan Allah ya yawaita ambaton kissarsa. To a nan wajen Allah Maɗaukakin sarki ya ware shi da ambato a bayan jerin gwanan annabawa da suka zo bayan Annabi Nuhu, saboda wannan sifa tasa da kuma kan cewar tarihinsa akwai darussa masu yawa ga al'ummar musulmi. Allah ta'ala ya ce da ya aiko shi da ayo, ya aiko Annabi Musa da Annabi Harun. Annabi Musa shine asalin mai risala. Shi Annabi Harun Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi ne domin ya ƙarfafa Annabi Musa. Fa arsilhu ma'iya rid an yusaddiquni, ya ce qala sanashuddu adudaka bi akhika, za mu ƙarfafa dantsanka da ɗan uwanka. Shi Annabi Harun mai ƙarfafawa ne ga Annabi Musa, mai bayani na maƙasudin Annabi Musa, saboda Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana da nauyi akan harshensa na wajen bayani. Sai ya nemi Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa mataimaki. Waje alli waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Yace Allah ka Allah Maɗaukakin ya roki Allah Maɗaukakin sarki da ya taimaka masa da ɗan uwansa Harun daga cikin iyalansa. Yace Allah ka ƙarfafa wato bayana tare da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafa shi da Annabi Harun. Saboda haka asalin risalar ta Annabi Musa ce, shi Annabi Harun mai ƙarfafa shi ne. Amma sai Allah ya ce duk su biyun Allah ya aiko su, tamkar risalar tasu ce ga baki ɗaya, domin kuwa tare ya tura su wajen Fir'auna, idhaba ila fir'auna, ku biyu ku tafi wajen Fir'auna, innahu tagha. To da suka zo Allah ta'ala sai ce fastakbaru, da Fir'auna da mala'unsa fastakbaru, sai suka isa matuƙa wajen girman kai. Menene girman kai? Watsi da gaskiya, wato suka yi watsi da gaskiyar da ta zo musu. Wa kanu qauman mujrimin, sun kasance mutane ne mujrimai, wato masu ijrami. Al-ijram shine fita daga da'ar Allah da ƙetare iyakar Allah. Yana daga cikin ijramin su kan cewar sun kasance duk wani wanda yake ba ɗan jinsin su ba, to za su mayar da shi bawa. Bawa za su mayar da shi su rinka gana masa azaba. Duk baƙo idan ya zo ba shi da haƙƙin ya zamanto ɗan ƙasa kamar su, mai ‘yanci mai haƙƙi, a'a sai dai ya zamanto bawansu, in dai ba haifaffen Baƙibɗi ba ne. Saboda haka haka suka bar Bani Isra'il. Shi yasa suke cewa udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana, an yi mana azaba tun kafin ka zo mana da bayan ka zo mana. Kuma Allah ta'ala ya faɗi dangane abinda zai sifanta maka wannan ijramin nasu shine abinda Allah ta'ala ya sifanta su da shi a cikin suratul Qasas: inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Fir'auna yayi jabberanci a bayan ƙasa, ya sanya mutanen ƙasa jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya, yana mayar da waɗansu su raunana, ya rinka yanka ‘ya'yansu maza, yana ƙyale matansu maza, yana ƙyale matayensu da rai. Allah ya ce innahu kana minal mufsidin, lallai ya kasance daga cikin maɓarnata. Allah ya bayyana Fir'auna ya ce lallai ya kasance daga cikin maɓarnata. To yayin da Annabi Musa ya zo musu da ayoyi sai suka yi girman kai. Allah ya ce dama can sun kasance mujirmai, wanda yake nuna cewar ɗaya daga cikin abin da yake sanya mutane suke watsar da ayoyin Allah, wato abin da ya gabata gare su na jaberanci a cikin haƙƙin mutane, na cin zalin mutane. Cin zalin mutane yana daga cikin abin da yake hana, yake sanya mutum ya girman kai ga barin gaskiya. Shi yasa ma kuma kun ga aka fassara alkibru da cewa batrul haq wa ghamtun nas, wato mutum ya take gaskiya ya kuma wulaƙanta mutane. Mutum ya ga gaskiya ya ce ya fi ƙarfin ya bita, kuma ya rinka wulaƙanta mutane, yana ganin mutane ba komai ba ne, cuta ce. To ɗaya daga cikin abin da yake sa mutum yake yin wannan al-ijram shine shiga cikin haƙƙin mutane, ganin mutane ba su da wani haƙƙi a kanka, da cutarsu da zalunci. Allah ya ce falamma ja'ahumul haqqu min indina, to yayin da gaskiya ta zo musu daga gare mu. Alhaqqu a nan shine saƙon Annabi Musa da hujjojin da Allah ya bama Annabi Musa. Qalu inna hadha la sihrun mubin, sai suka ce wallahi wannan sihiri ne bayyananne, da suka ga gaskiya. Kaga Allah ta'ala ya bayyana abin da ya zo musu cewa gaskiya ne, wato su kansu sun san gaskiya ne. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa, sun yi musun ayoyinmu tare da kuma zuciyarsu sun yi yaƙini da kan cewa gaskiya ne, wato ya tabbata cewa gaskiya ne. Sai suka ce wannan sihiri ne mabayyani. Wannan kaga magana an danganta ta gare su ga baki ɗaya. To amma kamar yanda ya zo a cikin suratul Shu'ara, Fir'auna shi ya soma faɗa. Falamma ja'ahum ayatun qala lil mala'i hawlahu inna hadha la sihrun mubin. Qala lil mala'i hawlahu inna hadha la sihrun mubin. Shi Fir'auna shi ya ce ma mala'u, ya ce wa mutanansa wannan fa sihiri ne mabayyani. Sai suka ɗauka, tunda sarki ya faɗa, tunda Fir'auna ya faɗa, sai su ma suka yi amshi. Shine nan Allah ya dangana kan cewa magana tasu ce ga baki ɗaya, domin sun bi Fir'auna. Ba su ce a'a Fir'auna wannan abin fa gaskiya ne, in banda kaɗan waɗanda suka yi imani daga cikin mutanensa. To abin da suka ce ma Annabi Musa kenan da gaskiya ta zo musu, wato ba kawai saƙon ya ƙunshi gaskiya ba, a'a da kuma hujjoji, su ne ayoyin. Ayoyin sun zo musu. Domin Allah Maɗaukakin sarki yayin da suka yi masa inkari sai Annabi Musa ya ce qala awalau ji'tukum bi shay'in mubin, ya ce ko da no zo muku da wani abu wanda yake bayyananne. Qala fa'ti bihi in kunta minas sadiqin. Suka ce, sai Fir'auna ya ce ka zo da shi in kai kana daga cikin masu gaskiya. Fa alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nadirin. Ya jefa sandansa sai ya zamanto wato Kumurci, maciji bayyananne yana motsi, ya fitar da hannunsa suka ga gashi yana haske yana kyalkyali. Qala lil mala'i hawlahu inna hadha la sahirun mubin. Sai Fir'auna ya ce mala'u a kewaye da shi, to kun ga fa sihiri ne fa wannan, bayyanannen sihiri, bayyanannen sihiri. To sai Annabi Musa ya ce, qala Musa, Annabi Musa ya ce, ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihirun hadha, yanzu kuna ce ma gaskiya yayin da gaskiya ta zo muku kuna cewa wato sihiri ne mabayyani. Asihirun hadha, yanzu wannan sihiri ne. Wato abin da suka faɗa ba wai asihirun hadha ba ne, ataquluna lil haqqi lamma ja'akum. Jawabin maqulul qawl mahdhuf shine kuna faɗi ga gaskiya yayin da ta zo muku cewa inna hadha la sihrun mubin, wannan sihiri ne mabayyani. To a sihirun hadha, yanzu wannan sihiri ne. Wala yuflihu sahirun, masu sihiri ba sa rabauta. Domin ni ko gashi mai rinjaye ne a kanku, kuma zan yi rinjaye a kanku, duk ƙarfinku duk girmanku. Inda ni mai sihiri ne ba zan yi rinjaye a kanku ba, kuma zan ce wannan sihiri ne bayan ina rushe sihiri ina cewa wala yuflihu sahirun, a sihirun hadha. Wato bai dace da wannan, kaga mukhatabar hankali ne. Kwa ce ni yayi zo da sihiri kuma in ce muku wannan yafi ƙarfin sihiri, sannan kuma ku ce ni mai sihiri ne, ina rusa sihiri sannan ku ce ni mai yin sihiri ne. Ai kaga wanda yake rusa sihiri, idan abin da ya zo da shi sihiri ne, kaga ba zai yiwu a ce ya rusa sihiri ba, kamata yi ya kamba sha'anin sihiri. To kaga wannan amfani ne, yana wato muhatabar hankalinsu ne da tunaninsu. Yace wala yuflihu sahirun. Kuma wannan a cikin faɗin Allah wala yuflihu sahirun, duk da yake Allah ya faɗe shi a harshen Annabi Musa, akwai taƙririn haƙiƙa ta Allah cewa mai sihiri baya rabauta, mai sihiri baya rabauta. Domin duk mai sihiri, sihirinsa ba zai yi ba sai ya yadda kan cewa shi kafiri ne, kuma sai ya yadda cewa akwai wuta, kuma shi ɗan wuta ne. Sai ya yadda da wannan sannan sihirinsa zai. Ku karanta wanda suka yi rubutu akan black magic, abinda suke faɗa kenan na black magic. Ba za sihirinka ba zai yi ba sai ka yadda da waɗannan, ka yadda Allah gaskiya ne, kuma akwai wuta, kuma wuta gaskiya ce, kuma kai ɗan wuta ne. Wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Lallai sun sani duk wanda ya sayi sihiri, ya ɗauki hanyar sihiri, ba shi da rabo a lahira. Duk mai yin sihiri ya san wannan. Shi yasa Allah nan ya tabbatar wala yuflihu sahirun. Wannan hakika ce, mai sihiri baya falahi, baya rabauta duniya da lahira. Ya san wannan. Shi yasa haka za ka ga sun kare watsatsu, haka za ka ga ɗan bori ya kare watsatse cikin dauɗa, cikin wulaƙanci, cikin ƙasƙanci, domin abin da ya sai kansa kenan shine istimta' din, amfana da aljanu ba, dan sihiri da aljanu ne ai. Rabbana istamta'a ba'duna bi ba'dhin wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana. Mun amfana da juna. Shaidanu me wani amfana suke daga mutane yayin da suka bi su a wajen sihiri shine su zamanto bayinsu, su sanya su su ci najasa, su sanya su su kwana cikin najasa, ko kuma su sanya su su rinka najasa akan littafin Allah, ko su rinka sallah a cikin janaba. Za su yi sallah da mutane amma da sharaɗi sai cikin janaba za su yi sallah. Duk ran da suka yi sallah da cikakken tsarki sihirin ya kare. Su kuma babban tashin hankalinsu sihirin ya kare. Kamar wanda aka bashi layar zana ce, an bashi layar zana, idan ita ma tana daga cikin jinsin sihirin. Babban tashin hankalinsa ya je ya yi sata ya kwaso kuɗin mutane, layar zana ta kare, a kama shi a yi masa dukan tsiya. To mai sihiri babban tashin hankalinsa a ce sihirin zai kare. To wala yuflihu sahirun. Kun ga wannan hakika ce Allah yake tabbatar mana. Wato a cikin kasas ɗin nan, uslubin alqur'ani yana tabbatar da abubuwa masu yawa. Yanzu kaga da kawai Allah tun da aka ce a sihirun hadha wala yuflihun, da mayar da wato aikan cewar abin waɗanda ba sa rabauta masu yin sihirin waɗanda kuke cewa ni ina daga cikinsu, ya zama to an yi idmar fi mawqi'il izhar, a wajen da ya kamata a bayyana sai a yi idmar, sai a ɓoye ba a faɗe su ba, amma ba zai tabbatar da wannan haƙiƙar ba. Amma da Allah ya ce wala yuflihu sahirun, masu sihiri ba sa rabauta.
Kaga wannan tabbatar da wata haƙiƙa ce kauniya ta ƙudura Allah, wato Allah ya lizimta musu adamul falahi shar'an wa qadaran, a shari'a ba za su rabauta ba. Haka zalika domin hukuncinsu a kashe su, mai sihiri hukuncinsu a shari'a a kashe shi, ina rabo, an ƙwace rayuwar. A cikin kaddara kuma hukuncinsa duniya da lahira ba zai samu falahu ba, ba zai samu rabauta ba. To wannan hukuncin Allah ne. Sannan Allah ta'ala ya ci gaba da ambata mana muhawarar tsakaninsu. Qalu, sai suka ce, wato Fir'auna da mutanensa, aji'tana litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana, shin ka zo mana ne domin ka ɗauke mu daga abin da muka samu iyayenmu a kansa? Wa takuna lakumal kibriya'u fil ard, kuma girma da ɗaukaka ya kasance a gare ku a bayan ƙasa, a wannan ƙasa, domin al'ardu a nan, al'al ɗin nan lil ahadi, ƙasar da suke nufi ƙasar Misra, ya zamanto ku ne kuke da mulki da girma a cikin Misra. Wa ma nahnu lakuma bi mu'minin, to mu kam ba masu ba da gaskiya ba ne gare ku ko kaɗan, wato ba masu tabbata ba ne a cikin imani gare ku, la a yanzu wala a gaba. Wato suka ƙaryata Annabi Musa saboda abu guda biyu, su da ce zai ɗauke su daga abin da suka sami iyayensu a kai, kamar yadda suka ce wa yadhhaba bi tariqatikumul muthla in hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yadhhaba bi tariqatikumul muthla. Waɗannan masu sihiri ne guda biyu, suna so su fitar da ku daga cikin birninku na Misra da sihirinsu, kuma su tafi da al'adar ku wadda take maɗaukakiya, hanyar ku wadda take maɗaukakiya, wato suna alfahari da abin da iyaye suke a kai. Wannan ita ce rigimar annabawa da mutanensu. Koyaushe annabawa suka zo sai mutane sun kafa hujja da abin da suka samu mutanensu a kai. Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun. Mu mun sami iyayenmu akan wani addini, domin al'umma bi ma'ana addin, almilla. Mun sami iyayenmu akan wani addini, kuma mu masu biyayya ne akan wannan hanyar tasu. A rinka alfahari da abin da iyaye suke a kai. Wannan yana ɗaya daga cikin yana ɗaya daga cikin hanyoyin kafirci. Mutum ya rinka alfahari da abin da ya sami iyayensa a kai, ko da ko wannan abin ba shi da hujja akan, ba shi da hujja daga maganar Allah, daga kuma shari'ar Allah. Ba a kafa hujja da abin da magabata suka yi sai idan magabatan nan sun zamanto akan shari'a. Amma in ba akan shari'a suke ba, al'ada ba a hukunci da ita. Don haka yayin da malamai ma suka ce al'adatu muhakkama ko muhakkima, ana hukunci da al'ada, ana nufin al'adar da shari'a ta tabbatar da ita. Al'adar da shari'a ta tabbatar da ita ana hukunci da ita. Amma kai amfani da al'ada don ka ije shari'a, to wannan asalin bata ne, al'adar kafirai ne. Al'adar kafirai ne. Don haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya wajaba masu wa'azi a kula da shi wajen gyaran al'umma, a ɗauke mutane daga miyagun al'adu yayin da suka ci karo da shari'a, da kuma kada mutane su kafa hujja da cewa ai abin da muka sami iyayenmu da kakanninmu suke yi kenan wajen ije shari'ar Allah. Wannan yana ɗaya daga cikin asalin ɓata. Sannan kuma hujjarsu ta biyu, wato suna ganin addini, da'awa da ake ta addini hanya ce ta samun ɗaukaka a bayan ƙasa, ta samun mulki. Kun ga shi yasa Quraishu suka ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan wannan da'awar da ka zo da ita ka zo ne don neman mulki, to sai mu tare ga baki ɗaya mu mai da kai ka zamanto sarki, in ya so ka ajiye ta duk a huta. Saboda dukkan da'awa ta annabawa ta zo da saƙon juyin juya hali ne, revolution ne. Abinda aka ɗauka shine Ubangiji, an ce ba shine Ubangiji ba, Allah ne kaɗai. Waɗanda suke su ne suke kafa shari'a, bokaye, da waɗanda suke su ne masu gadin wurin bautar gumaka, wanda daga wajensu ne ake karɓan alhalal wal haram, an ce ba za a bi su ba, an ce sai ta hanyar manzon Allah kawai ake sanin halal wal haram sallallahu alaihi wasallam. So da kaga juyin juya hali ne. Don haka duk wanda ya zo da da'awar ake tsammanin cewar ya zo ne ya ƙwace mulki. Domin kuma su masu mulki a ko'ina suke suna dogaro da wani asali wanda shine yake ba da hujja ga mulkin da suke yi, wanda a cikin al'umma wadda take ta shirka, abin da yake tabbatar da Wato ingancin mulkin masu mulki a al'umma ta shirka su shine addinin shirka. Addinin Fir'auna shine ya tabbatar da mulkin Fir'auna, akan haka ake masa mubaya'a. Don haka yayin da aka watsar da addinin Fir'auna, an watsar da mulkin Fir'auna ne. Shi yasa kaga Fir'auna ya tadarruji, ya ce yayin da Annabi Musa ya zo, ya gaya ma Fir'auna, da ya Fir'auna ya ce wa ma rabbul alamin, menene kuma ubangijin talikai? Sai Annabi Musa ya ce rabbus qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, ce ubangijin sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. Ya ɗauko ta daga can, sammai da ƙasa duk shine. Ya ce sai Fir'auna me ya ce? Ala tastami'un, kun ji abin da yake faɗa? Qala rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalin, Ubangijinku kuma ubangijin iyayenku da kakanninku. Hatta kai Fir'auna, iyayenka da kakanninka, Ubangiji na shine Ubangijinka, shine ubangijin iyayenka da kakanninka. Sai ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun, wannan manzon naku da aka aiko gare ku mahaukaci ne. Yace kuna da wani Ubangiji har ma ubangijin iyayena? Wannan ba shi da lafiya. Sai ce qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun. Yace ubangijin gabas da yamma da abin da ke tsakaninsu in kuna da hankali. Sai ce to a nan ya gane cewar wato bai ma yadda da mulkinsa ba. Qala la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. To in dai ka riƙe wani Ubangiji ba ni ba, to zaka zama cikin yan fursuna. Dan ya ji an ce mulkin gabas da yamma, saboda haka har Misra kenan. Wato har Misra ma ba ni ne sarki ba, akwai wani Ubangiji ba ni ba. Kaga inda Annabi Musa ya tadarruji da shi. To shine wata kunu lakum al-kibriya, girma ya zamanto gare ku, ya zamanto ba ga Fir'auna ba da wanda kuma Fir'auna yadda su ne masu girma. Suka ce ba za mu taɓa imani da kai ba. Saboda haka sun yi nafayin imani saboda waɗannan hujjar, kuma ita ke nan magana kafirai fi kulle asrin wa zaman, a kowane zamani da kuma a kowane lokaci. Na'am, sai Allah ya ce
قال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Wa qala fir'aunu utuni bi kulli sahirin alim. Kuma Fir'auna sai ya ce ku zo min da dukkan mai sihiri masani a cikin sihirinsa, wato a dukkan gunduman Misra, duk inda ake da wani wato ɗan dabo mai sihiri kuma ƙwararre a ciki, a zo masa da shi. Wannan Fir'auna ya ba da umarni ne, amma asali shawarar masu ba da shawara ne. Qala al mala'u min qaumi fir'auna wa qala al mala'u min qaumi fir'auna, Allah madaukakin sarki ya ce qala al mala'u hawlahu, قال فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون قالوا أرجه وأخاه وبعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. Su wato as-saharatu su ne suka ce a saurara ma sha'anin Annabi Musa, ƙyale shi. Wa ba'ath fil madaini hashirin, tura masu gangami a garuruwa, a birane, duk su je cikin biranen gundumarka. Ya atuka bi kulli saharin alim, su zo maka da dukkan ƙwararre mai yawan sihiri kuma gwani a cikin sihirin nasa. Sai ya ɗauki shawararsu, sai ya ce a nan Allah yana ba mu Umar, yana ba mu labarin, a can ya ba mu labarin yadda aka yi ma aka ce a kawo masu sihirin, nan kuma sai kawai ya ambata mana umarnin da Fir'auna ya bayar. Fir'auna sai ya ce ku zo min da dukkan mai sihiri, don su mala'u ba su isa su yi ba, ba su isa su faɗa ba. Kun ga yadda ake mulki kenan, su masu ba da shawara ne. 'Yan majalisa ba su ne suke da kuwar tamfidiya ba, ba su ne masu zartarwa ba, sai dai su ce ga abin da za a yi Fir'auna. To shi kuma Fir'auna sai ya ba da umarni. Fa arsala fir'auna fil madaini hashi, fa arsala fir'auna fil madaini hashirin Sannan sai Fir'auna ya tura kan a zo masa da dukkan masu sihiri. Allah ya ce falamma ja'a as-sahara, yayin da masu sihiri suka zo, qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Sai Annabi Musa ya ce musu ku jefa abin da kuke ku masu jefa shi ne. Wato mubarati za a yi wato ta keke da keke. Kuma wajen ta keke da keke, kun ga kowa yana so a ce shine zai fara don ya zamanto shine ya burge kowa. To amma Annabi Musa, saboda abin da yake da shi na ilimin da Allah ya bashi, don Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi haka zai yi. Da as-saharatu suka ce imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu al-mulqin, ko dai kai ka jefa mu ga irin naka, ko kuma mu zamanto mu ne masu jefawa. Sai Annabi Musa ya ce musu alquma antum mulqun, ku jefa abin da kuke masu jefa shi ne. Falamma alqaw, Allah ya ce yayin da suka jefa, qala Musa, sai Annabi Musa ya ce ma ji'tum bihi as-sihr, abin da kuka zo da shi sihiri shine ainihin sihiri. Inna Allah sayubtilu, kuma wallahi Allah zai bata shi. Inna Allah la yuslihu amala al-mufsidin, wallahi Allah, lalle Allah baya inganta aikin masu barna. Waɗannan kalmomi Annabi Musa ya gaya musu, ya ce abin da kuka zo da shi sihiri ne, wato ba haƙiƙa ba ne. Domin asalin sihiri shine at-tamwi, a jirkita, wato a yi mutum rufa ido, a yi mutum rufa ido. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata sihirin da suka zo da shi da cewa falamma alqaw saharu a ayunan nas wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim. Yayin da suka jefa sandunan nasu, sai suka yi ma mutane saharu a ayunan nas, sai suka sihirce idanun mutane. Wastarhabuhum, suka jefa razani a cikin zukatansu, kuma suka zo da sihiri mai girma. To kun ga wannan, duk wanda ya ce babu sihiri yana karyata Alkur'ani ne. Allah ya tabbatar da kan cewa akwai sihiri, har ya sifanta cewa mutanen Fir'auna sun yi sihiri, kuma sihiri mai girma Allah ta'ala ya faɗa, domin wannan Allah yana faɗan abin da suka yi ne. Saharu a ayunan nas wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim. Wanda yake hatta Annabi Musa sai da ya ji tsoro, fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Annabi Musa sai ya ji tsoro a cikin zuciyarsa, a cikin ransa. Allah ya ce masa qulna la takhaf, muka ce masa kada ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne maɗaukaki. To wannan yaƙinin, wannan sakinar da Allah ya bashi, sai ya ce ma ji'tum bihi sihir, abin da kuka zo da shi sihiri ne, inna Allah sayubtiluhu, Allah zai bata shi. Wanda ya nuna cewa wato sihiri Allah yana iko, Allah ne mai ikon bata shi. Saboda haka ka nemi bata shi wajen Allah. Don haka malamai suka ce ba a bata sihiri da sihiri. Idan an maka sihiri, kada ka je wajen wani mai sihiri ya bata sihirin da aka yi maka. Sihiri zai yi amfani da aljani ya yi nasa sihirin. Kada ka je ka nemi wani aljanin shi kuma ya zo ya warware wannan sihirin. Aljanin ya ce ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Shi kuma zai tilasta ma wannan aljanin da ƙarfi da yaji, saboda ƙarfinsa ya fi na wannan aljanin, sai a ɓata shi. To abin da mutane ba sa tunani, to shi ma wannan aljanin ba zai iya zuwa ya je ya nemo taimako da waɗansu aljanun ba, su daɗa ƙara yaƙi da wannan aljanin. In ya je nemo waɗansu, shi ma ya je ya nemo waɗansu. Saboda haka za a yi ta yi. Shi yasa za ka ga wanda suke neman ɓata sihiri da sihiri, haka abin zai ta tafiya, ba zai taɓa ƙarewa ba. Amma mai ɓata shi shine Allah. Inna Allah sayubtiluhu, Allah shine Allah zai ɓata shi. Inna Allah la yuslihu amalal mufsidin, Allah baya kyautata aikin masu barna. Wannan ma ka'ida ce, ka ɗauke ta ka'ida. Allah bai ce kawai baya kyautata ayyukan masu sihiri ba, domin masu sihiri jinsin na masu barna ne. Duk wani mabarnaci Allah ba zai kyautata aikinsa ba. Duk wani mai barna Allah ba zai kyauta aikinsa ba. Shi yasa duk wanda ya sanya sabo a gaba, Allah ba zai kyauta aikinsa ba, aikinsa ba zai kyau ba. Wannan ka'ida ce da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Inna Allah la yuslihu amalal mufsidin, Allah baya inganta, baya kyautata aikin masu barna. Domin al-islah yana nufin inganta abu, yana nufin kyautata abu, abu yayi kyau. To mabarnata Allah ba zai taɓa kyautata aikinsu ba. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi, kuma Allah zai tabbatar da gaskiya bi kalimatihi, da kalmominsa. Kalmomin Allah su ne suke tabbatar da gaskiya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake isti'aza da su akan shaidanu. A'udhu bi kalimati llahi tammati min ghadabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Ina neman tsarin Allah da kalmomin Allah cikakku daga fushin Allah da sharrin bayinsa da kuma waswasin shaidanu da kuma su halarce ni. Kalmomin Allah su ne suke tabbatar da gaskiya. In gaskiya ta zo sai shaidanu su bar wajen. Shi yasa da kalmomin Allah sai ka kore su, da kalmomin Allah sai ka kori shaidan, ka hana shi shiga gidanka. Da bismillahi ka hana shi cin abinci, da bismillahi ka hana shi tarawa da matarka yayin da kake tarawa da matarka, da bismillahi ka nisantar da shi daga abin hawanka, da sunan Allah, kalmomin Allah da shi ake tabbatar da gaskiya, ake yaƙin shaidanu. Walau karihal mujrimun, ko da ku mujrimai sun ki. Kun ga a cikin wannan Annabi Musa ne ya faɗa yayin da masu sihiri suka yi sihiri. Wato waɗannan kalmomi su ne suke ɓata sihirin masu sihiri. Daga cikin jinsin abubuwan da Allah ya ɓata sihirin masu sihiri, wannan magana ta Annabi Musa, ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun. Ya faɗi wannan, amma bai ce walau karihtum ba, ko da kun ki, sai ce walau karihal mujrimun, ko da mujrimai sun ki. Saboda inda ya ce ko da kun ki, kaga sai ya zamanto kan cewa ya aibata su Fir'auna da mutanensa. Amma saboda akwai kwaɗayin cewar Allah Maɗaukakin sarki ya ce faƙula lahu ƙaunar layyinan, ku gaya masa magana mai taushi, la'allahu ya tadhakkaru aw yakhsha, la'alla zai ji tsoron Allah ya wa'aztu ko ya ji tsoron Allah. Shi yasa sai ya ce walau karihal mujrimun, ko da mujrimai sun ki. Bai ce ko da kun ki ba ku mujrimai, ya ayyuhal mujrimun, bai gaya musu haka ba. Sai ya ce walau karihal mujrimun, dan wato ya zamanto cewa to a ai ku ba ma so mu zamanto mujrimai, dan haka bari mu yadda da kalmar Allah. Amma ba su yadda ba, sai su wane ne suka yadda? Su ne Allah zai mana bayani akan waɗanda suka yi imani. Na'am.
ما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين.
Allah ya ce fama amana li Musa, babu wanda ya yi imani da Annabi Musa illa zurriyatun min qaumihi, sai waɗansu 'yan samari 'yan yara min qaumihi daga mutanensa, ala khawfin min fir'auna, tare da tsoro daga fir'auna, wa mala'ihim, da kuma mala'un fir'auna, an yaftinahum, da kansu fitine su a cikin addininsu, ko kuma ala khawfin, saboda tsoro min fir'auna, tsoron da suke ji na fir'auna da wa mala'ihim, da kuma manyan jama'ar fir'auna, an yaftinahum, kan su fitine su, wato su hana su bin addininsu. Wa inna fir'auna la'alin fil ard, fir'auna lalle wallahi mai jabberanci ne a bayan ƙasa. Wa innahu laminal musrifin, kuma lallai shi haƙiƙa yana daga cikin masu wuce iyaka a cikin barna. Allah ya ce tare da wannan abin da Allah yake tabbatarwa na gaskiya da kalmomin Allah, kuma suka gani da kalmomin Allah ne Annabi Musa ya yi rinjaye, ba da kalmarsa ba, ba da ƙarfinsa ba, ba da sihirinsa ba, ba da abu wanda yake ba da ma abin da yake ake ganin ya gudana a hannunsa ba, a'a, da kalmomin Allah. To ba wanda ya imani da shi illa zurriyatun min qaumihi. Az-zurriya su ne wato al-ghilman, wato ƴan yara, ƴan yara daga cikin mutanensa. To malamai sun yi saɓani wajen zamirin nan, min qaumihi, zamirin ga wa yake komawa? Wato 'yan samari daga mutanen wa? Mutanen Fir'auna ko mutanen Annabi Musa? Abdullahi dan Abbas abin da aka rawaito daga wajensa shine daga cikin mutanen Annabi Musa, daga afwan, daga cikin mutanen Fir'auna. Mujahid ya ce daga cikin Bani Isra'il. Amma wannan an ruwaito Ibn Abbas ya ce ba wanda suke imani da Annabi Musa illa matarsa da muminu ali Fir'auna, wanda kissarsa ta zo a cikin suratu Ghafir, da kuma mai jiran taskar Fir'auna da matarsa.
ne kaɗai suka yi imani saboda jin tsoron Fir'auna. Taba'an sai kuma wanda Allah ya ambata mana a cikin Alƙur'ani su ne as-sahara, masu sihiri, domin su ma cikin mutanen Fir'auna ne, su ne ma suke kare mulkin Fir'auna. Domin as-sahara masu sihiri suna ganin wannan abin da ya faru, Allah ta'ala sai ce fa'ulqiyas saharatu sajidin, masu sihiri sai aka jefar da su suna masu sujada. Qalu amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin talikai, rabbi Musa wa Harun, ubangijin Musa da Harun. Domin suna gani suka ce wannan ba sihiri ba ne, wannan yafi ƙarfin sihiri, tunda su gwanaye ne a cikin sihiri, kuma sihirin da suka zo da shi sihiri ne da yafi komai girma, don an kira su su zo sihirin da zai kare daula ne. Sarki ga baki ɗaya ce su zo, saboda haka abin da zai kare daula, an zo an yi fito na fito da daula, saboda haka duk abin da suka mallaka na ƙwarewa za su zo da shi. Saboda haka sun ƙura a daka wajen fito da sihiri, suka ga abin an kayar da su, suka san cewa ba abin da zai kayar da su in ba gaskiya ba. Kamar yadda aka ce mai sihiri ya san gaskiya, ya san akwai gaskiya, kuma ya san ba a kanta yake ba, sai ya yarda sannan sihirinsa zai yi. To suna ganin wannan sai Allah ya jefa hasken imani a zuciyarsu. Da safe sun zo suna masu kare kafirci, kafin rana ta faɗi sun zamanto muminai shuhada'u. Dan Fir'auna ya karkashe su, ya karkashe su suka mutu muminai. Suka ce lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana faqdi ma anta qadi innama taqdi hadhihi al-hayata ad-dunya inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wama akrahtana alayhi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Suka miƙa wuya aka kashe su suka mutu akan suka zaɓi Allah, suka ce wallahu khairun wa abqa, Allah shi yafi alkhairi shi yafi dawwama. To saboda haka su ne ‘yan kaɗan da suka yi imani da shi. Ƙauli na biyu kuma ya ce zurriyatun min ƙaumihi ƙaumi Musa, face wato waɗansu samari daga cikin mutanen Annabi Musa. To waɗansu sun rinjayar da wannan da cewar wato a lokacin da aka yi wannan mubaraza ba waɗanda suka yi imani sai kaɗan daga cikin mutanen annabi, sai wato ‘yan yara daga cikin mutanen Annabi Musa. Amma sauran banu Isra'il sai daga baya. Domin abin da aka sani shine duk bani Isra'il sun yi imani da Annabi Musa, dan ya zo ne ya fitar da su da ya tsirtar da su daga Fir'auna. Saboda haka me hikimar a ce waɗansu samari ne kawai suka yi imani daga cikin mutanen Annabi Musa bayan an sani duk bani Isra'il ne suka yi imani? To shine malamai suke taujihin wannan kauli a bisa wannan kauli na biyu da cewa a lokacin da aka yi wannan mubaraza tsakanin Annabi Musa da masu sihiri, to waɗanda kawai daga cikin bani Isra'il suka yi imani su ne 'yan samari, saboda tsoron da suke na Fir'auna da mala'unsa kan su fitine su. To Allah ta'ala ya bayyana Fir'auna da cewa jabberi ne a bayan ƙasa. Al'ulu shine wanda yake mai girman kai, wanda yake yana keta kowa, ya fi ƙarfin kowa, kuma lallai shi yana daga cikin masu ɓarna. Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta shi da wannan ɓarna ya wuce iyaka. Ya isa ɓarnar Fir'auna da ya ce ana rabbukumul a'ala, ni ne ubangijin wanda ya fi kowa girma, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani abun bauta ba ba ni ba. Saboda haka shi wannan ya isa ɓarnar Fir'auna yanda yake ya wuce iyaka a cikin ɓarna. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana shi da haka. Na'am.
قال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. وقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
To sai Annabi Musa ya ce, wa ƙala Musa, Annabi Musa ya ce, ya ƙaumi, ya ku mutane na, in kuntum amantum billahi, in kun kasance kuna yin imani da Allah, fa alaihi tawakkalu, to gare shi za ku dogara shi kaɗai. In kuntum muslimin, in kun kasance musulmi, A gare shi za ku dogara. Shi ma dai jawabinsa kenan. Sharaɗi biyu ne, dukkaninsu jawabin ɗaya ne, ai fa alaihi tawakkalu, ku dogara ga Allah. Faqalu ala Allahi tawakkalna, sai aka kawo fa'ut taqib. Suna jin wannan magana daga Annabi Musa sai suka ce ala Allahi tawakkalna, mun dogara ga Allah shi kadai. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi zalimin, ya Ubangijinmu kada ka sanya mu mu zamanto fitina ga mutane azzalimai. Wato kada ka sanya mu mu zamanto waɗanda za ka sallada azzalimai a kanmu, su karkashe mu ga baki ɗayanmu, addini ya ƙare, mutane su rinka cewa da waɗannan akan addinin gaskiya suke, da ba a sallada maƙiya Allah a kansu ba. Shine fitinar. Wa najjina bi rahmatika min alqaumil kafirin, kuma ka tsirtsirtar da mu saboda rahamarka daga mutane waɗanda suke kafirai. Wato suka yi tawassuli da rahamar Allah jalla wa'ala kan Allah ya tsirtar da su daga kafirai. Nan an ambata mutanen Fir'auna da sifa guda biyu, aka sifanta su da cewa alqaumuz zalimu, la taj'alna fitnatan lil qaumi zalimin, kada ka sanya mu mu zamanto fitina ga mutane wanda suke cutar kansu. An sifanta su da wannan sifa saboda sun kasance masu shirka. Shirka ko ita ce zaluncin da tafi komai, zaluncin da yafi komai zalunci. Kuma yayi munasabar da kan cewa kada su zamanto fitina ga azzalimai, domin yayin da Allah ya sallada azzalimai a kansu tare da zaluncinsu, an san cewar aƙibar zalunci ba ta kyau. Amma kuma ya zamanto waɗanda aka zalunta su ne kuma aka ƙarar da su ga baki ɗaya, taimakon Allah bai zo musu ba, bayan su ne mazlumun. Saboda haka azzalumai sun bayyana kan cewa kamar su ne masu ɗaukaka kenan. To Allah kada kai haka, saboda sun san cewa Allah mai iko ne bisa komai, domin Allah ba abin da zai rage shi a cikin mulkinsa. Allah zai iya kawo abin da kowa da kowa ba zai imani ba, kuma Allah ba zai zalunci mutane akan wannan ba, yana da iko kan wannan, domin komai mulkinsa ne. To amma sai suka yi tawassuli da rahamar Allah kan cewa Allah kada ka yi haka, wato kada ka sanya a karkashe mu waɗanda suke azzalumai, wato su ci gaba da tunƙaho a bayan ƙasa. Mun zamanto fitina kenan, wato mun zamanto dalilin ƙinsu ga Allah, domin yaushe za su shirya? Suna ganin Allah ya sallada su akan masu cewa abu Allah sun gama da su kuma ba abin da ya same su, saboda haka sai su ci gaba da tunƙaho a bayan ƙasa. Kaga sun zamanto waɗannan masu bin Allah sun zamanto sanadiyar ɓatan waɗancan kenan. Shine kada ka sanya mu mu zamanto fitina ga azzalimai, kuma ka tsirar da mu da rahamarka daga mutane waɗanda suke kafirai. Sifa ta biyu kenan da Allah ya sifanta mutanen Fir'auna da shi, shine sifar kafirci, wato kangare ma annabin Allah. Allah ka tsirar da mu da rahamarka daga mutane waɗanda suke kafirai. To wannan ita ce addu'ar Fir'auna, addu'ar mustad'afin kenan yayin da suke ƙarƙashin jabberin mulki, mai mulki. Yayin da suke ƙarƙashin jabberin mai mulki. Idan mutane ana son tsira daga wato baƙin mulki, to sai mu koyi da Annabi Musa da mutanensa. Ita ce Annabi Musa da mutanensa yayin da suka fuskanci aljababira. Ta haka Allah Maɗaukakin sarki yake wato dandaka wuyan.
أوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا وجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين.
To yayin da mutanen Annabi Musa waɗanda suka yi imani da shi suna jin tsoron Fir'auna da mala'unsu, suna cikin wannan hali na tsoro, da aka suna buƙatar abin da zai ƙarfafa musu gwiwa ya tabbatar da su akan imani. Sai Allah ya ce wa auhaina ila Musa, sai kuma muka yi wahayi ga Annabi Musa wa akhihi da ɗan uwansa Annabi Harun, an tabawwa li qaumikuma bi Misra buyuta, ku gina wato ku tabbatar da gidaje ga mutanenku a garin Misra. Waj'alu buyutakum qibla, ku sanya gidajenku su zamanto alƙibla ta sallah. Wa aqimus sala, ku tsayar da sallah. Wa bashiril mu'minin, ka faranta rai ga mutane waɗanda suke muminai. Ka faranta rai ga mutane waɗanda suke muminai, aka ce ma Annabi Musa kenan. Wato Allah ya ce mun yi wahayi ga Annabi Musa kan ya sanya ma bani Isra'il gidaje waɗanda Gidajen nan kuma su zamanto wuraren da za su rinka sallah ne. Wato su sami gidaje waɗanda za su, domin an hana su gina masallatai, ba zancen su gina masallaci, ba zancen su gina wajen ibada ƙarƙashin mulkin Fir'auna, ba wannan yancin. Ya ce to ku yi makanku gidaje, ku riƙi gidaje a cikin Misra ga mutanenku, ku sanya su su gina gidaje, gidajen ku sanya su zamanto ƙibla, wato ku rinka wurin sallah, domin shine ma'anar ƙibla. Alƙibla, asalin ma'anar ƙibla shine jihar Ka'aba, domin jihar Ka'aba ita ce ƙiblar Annabi Ibrahim, ita ce ƙiblar wato zuriyar Annabi Ibrahim, har da Annabi Musa shi ma jihar Ka'aba. Kaga daga Misra in za su fuskanci ƙibla, in za su sa gidajen su zamanto ƙibla, za su sanya su suna kallon kudu kenan, domin ita ce ƙiblar mutanen Misra. In za su kalli gabas, kudu kenan za su rinka kalla. Allah ya ce ku sanya gidajen naku su zamanto ƙibla kuma ku tsayar da sallah. A cikin wannan akwai ishara ga cewa abin da zai ɗaura zukata ya ba mabiya Annabi Musa sabati shine gidajen su zamanto wurin sallah, ba wurin bacci da sharholiya kawai ba. Kada kuma yadda gidajenku kuma makabarta, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi sallah a cikin gidajenku. Wato gidaje su zamanto wurin ibada kuma a tsayar da sallah. Tsayar da sallah ita ce babban abin taimako, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ma bani Isra'il a cikin farkon suratul Baqara, wa aqimu wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri da sallah. Ita sallah mai girma ce in ba akan mutane masu tsoron Allah ba. Kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin sunan Abi Dawud, kana idha hazabahu amrun salla. Annabi kana idha hazabahu amrun amara bis sala. Ya kasance idan wani al'amari ya girmama gare shi sallallahu alaihi wasallam, sai ya umarni da ai sallah. Sai ya umarni da ai sallah. To a wata riwayar kuma sallah, kana idha hazabahu amrun sallah, sai ya tashi ya sallah. Domin ita sallah ita ce take ba ma mumini ƙarfin zuciya, ita ce take ɗaura zuciyarsa, ta bashi ƙauna ga Allah, ta ƙarfafa raja'insa, ta ƙarfafa alaƙarsa da silarsa ga Allah. Yayin da yake sallah ya fuskanci Allah da zuciyarsa ga baki ɗaya, domin babu al'amarin da yake kusantar da mutum ga Allah irin sallah. Babu lokacin da mutum yake kusanta ga Allah irin a cikin sujada. Ita ku sujada a cikin sallah take. Saboda haka sallah ta zamanto ita ce mabuɗin taƙwiya, mabuɗin ƙarfafa imani da samun sabati. Shi yasa sai Allah ya ce ya yi wahayi ga Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harun da su umarci mutanensu da wato riƙon sallah da kuma rayar da ita a cikin gidajensu, gidajensu zamanto ƙibla. Waɗansu sun ce abin da ake nufi da wannan shine a sanya ƙofar gidan tana kallon ƙibla, domin ƙiblar zai zamanto tana kallon kudu. Yayin da ta zamanto tana kallon kudu, tun daga fitowar rana har faɗuwarta, rana ba za ta gushe tana shiga cikin gidan ba. Saɓanin aka sanya ta tana kallon gabas ko tana kallon kudu, amma ko tana kallon yamma. Amma in tana kallon kudu, kaga yayin da rana take fitowa za ta rinka shiga, in ta zo faɗuwa ma za ta rinka shiga, in tana tsakiya za ta shiga cikin gidan. Aka ce wannan shine hikimar. To amma a menene alakar wannan da sallah? Duk da yake malaman tafsiri sun ambaci wannan, meye alakar shiga rana gida da sallah? Sai dai ko don sanin lokatan sallah, sai don sanin lokatan sallah, cewa in kuka sanya rana tana kofofin gidanku yana kallon kibla, rana tana shigowa, za ku rinka sanin lokatan sallah, domin kun ga dama an zo ambaton wato yabon Allah ya zo akan mutanen da suke kiwon tafiyar rana da suke kiwon tafiyar taurari domin tsayar da sallah. To ta wannan ma'anar sai ya zamanto wannan ma'ana ce ingantatta, amma ma'anar farko ita ce mafi inganci, wato ku sanya gidajenku wurin sallah, ba wuri wanda yake ba a ibada ba, wuri wanda yake kawai sai bacci sai sharholiya, kamar yadda yake al'adar gidajen masu jahiliya. Sannan Allah ta'ala ya ce ma Annabi Musa, wa bashiril mu'minin, ka faranta rai ga mutane waɗanda suke muminai. Albishara tana da muhimmanci domin ita ce take sanya amal, take sanya ƙauna, wannan ce take sanya mutum ya zabura ya zuwa ga aiki. Kamar yadda aka sinta yankewar ƙauna ita ce take kawo dankwafewar al'amari, ka kasa komai yayin da kake tsammanin ka buga can ba nasara, ka buga can ba nasara, shikenan sai ka yanke ƙauna, sai ka daina komai, shikenan sai ka zauna har mutuwa ta zo maka da lalacewa da karewar arziki. Amma yayin da kake da bishara a cikin zuciyarka, Ka gwada ka kasa, amma bishara na nan. Allah da za a abin nan zan ƙara ƙoƙari, za a samu dacewa ne. Ai ina tare da Allah, roƙon Allah nake yi. Kana da wannan bisharar, to ba za ka taɓa yankewa daga aiki ba. Yayin da ko baka yanke da aiki ba, ka zamanto kana cikin haƙuri, to nasara tana tare da kai. Fa inna nasra ma'as sabr, domin nasara tana tare da haƙuri. To mabuɗin samun haƙuri albishara, mabuɗin haƙuri albishara. Shi yasa Allah ya umarci Annabi Musa da ya zamanto mai bishara ga muminai. Kuma shi yasa kun ga muke shi yasa muke kwadaitarwa da karatun Alkur'ani da jin karatun Alkur'ani, don babu abin da yake zaburar da mutum ya sanya masa bishara a zuci irin Alkur'ani. Alkur'ani shine. Saboda haka an sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa da'imul Bishir, dawwamamme a cikin bishara yake, baya taɓa yanke ƙauna. Mumini baya zamantowa mai yanke ƙauna, sai ai duniya duk ta lalace, ai duk an halaka, me ai sai dai kawai a jira, sai dai kawai a jira abin nan a saukar Annabi Isa, sai dai a jira zuwan Mahadi. Ya yanke ƙauna kenan. A'a, ina, Allah ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati qa'imina 'alal haqq. Kullun akwai mutane wanda suke tsaya akan gaskiya. Kai fatan ka zamanto cikin wannan, ka zamanto kullum mai bishara ne, ba wanda yake kullum yake ɗebewar haso ba. Allah ya kiyashe mu da halin kafirai. Allah ya haskaka zukatanmu da hasken Alƙur'ani. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك شكر نعمتك، ونسألك حسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما، ونسألك لسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم من أرادنا بشر وسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا.